Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na uku. Kewar babanta mai santa take ji. Soyayyarsa ta fi mata duk waɗannan alatin da babu soyayya a ciki sai ƙiyayya zalla. Amma duk wannan damuwar da ke cikin ranta bai hana ta hango fuskar Fulani Bilkisu ba, ma'abociyar zati da kamala. Wani irin yanayi take ji mai fusgar zuciya kamar magana ɗisu. Wata iriyar soyayya da bata taɓa jinta akan kowa a duniya ba bayan babanta. Wannan soyayya ji take har ta zarta wata take ji akan ta babanta. Wannan shine abin da take ji akan Fulani Bilkisu. Ta lamshe ido tana hango yadda ta zaro mata ido kada ta zo gurin ta ɗazu. A ƙuruciya irin ta Sa'ade, tunani take ba komai ya ja mata wannan ba sai dan ita 'yar ƙauye ce, tana ƙyanƙyaminta ne kawai. Da haka ta sa a ranta kullum za ta dinga yin wanka don Fulani ta daina ƙyanƙyaminta. Katse tunanin ta ta miƙe ta sa hijabinta ta tada birkitacciyar sallarta, wadda ko kaɗan ba daidai take yi ba. Sannan babu wani karatun sallah a zo a gani. Ƙarewa ma ba sun mi'ara take karantawa a cikin sallar. Da ta idar da sallah azahar da la'asar ta ja farantin abincin da Fanna ta kawo mata. Ta ci iya cinta, kunnenta kamar ya gutsire don daɗin naman talotalo. Ta gama ta je ta wanke hannunta. Ta dawo ta kwanta akan gadon da tun ɗazu take son ta ji ya yake. Wani irin laushi ne da shi, wanda tuntuna hakan yake ta fusgar idanuwanta. Wani ɓarawon bacci ya zo ya awon gaba da ita. So biyu Fanna tana shigowa, amma ko motsi ba ta yi ba. Ta fitar da farantin da ta ci abinci, sannan ta kunna mata AC wanda ya ƙara ni'imta baccin da take yi. Fulani Bilkisu. Sai Safa da Marwa take yi a ɗakin baccinta, ta kasa bacci, ta rasa abin da ke mata daɗi. Ba kasafai mai martaba yake shigowa sassan matansa ba, amma yau sai gashi ya shigo har ɗakin baccinta. Ba zato ba tsammani ta gan shi, fuskan nan tashi babu walwala ya ce da ita. Zuwa ne ki gaya min abin da matsayina bai kai na sani ba, wanda ya faru da rayuwarki ta baya. Ya faɗa yana zama a gefen hamshakin gadonta. Gabaki ɗayan yau tun daga zuwan su Baba Sale kawo yanzu, ranta a ɓace yake. Fuskar nan tata ta koma kamar jiƙaƙƙiyar takarda, ta zama yelo, kasancewar ta jajir. Damuwa ce kwance baro-baro akan fuskarta. Ga wani tsohon kwantaccen ɓacin rai da ya dawo mata sabo. Allah ya huci zuciyarku, Allah ya huci zuciyar Askirama. Askirama na nufin mai askira da harshen Kanuri. Ta ci gaba da faɗin. Al'amarin ba shi da muhimmancin da za ku sani, shi yasa ba ku sani ba. Saboda ban taɓa ɗaukarsa da muhimmanci ba, ban kuma taɓa zaton wannan yarinya za ta biyo ni ba. Dan na san ubanta ko da za a ɗora masa wuƙa a maƙoshi akan ya bani ita, ba zai taɓa bayarwa ba. Sai kuma gashi mutuwa ta yanke muku dukkan ƙudurin da kuke da shi akan wannan baiwar Allah. Wannan ya isa ya nuna muku cewa ƙarfin ƙudura da irada shi ne. Bawa bai isa ya tsara wa kansa rayuwa ba, face abin da Ubangiji ya tsara masa. Mai martaba ya faɗa a tsanake. Ta sunkuya da kanta tana wasa da hannunta, bata ce komai ba. Ki gaya min duk abin da ya kamata in sani akan yarinyar nan. Tunda dai kin yarda sunna kika haife ta, kada ki zama azzalumar uwa. Wallahi Allah ba zai baki ba. Fuskarta ta yi jajir kafin hawaye suka cicciko mata ido. Ranka ya daɗe, bana son tuna labarin nan, bana so. Ba abin faɗa a cikinsa. Me kake so ka ji? Eh, aure ne na haife ta, amma ban taɓa son ubanta ba. So ɗaya taɓa kwanciya da ni bisa fin ƙarfi har na samu cikinta. Kana so ka ji cewa babana biyan bashi yawa ubanta da ni? Ya aura masa ni a matsayin filinsa da yake bin sa bashi? Ko kaɗan mai martaba bai nuna abin ya bashi mamaki ba. A fuska da muryar shi babu komai ya ce, to ita yarinyar me laifinta? Bata zo duniya ba a lokacin. Balle ta san laifin da babanta ko kuma babanki ya miki da zaki rama a kanta. Ki yi a hankali. ‘Ya'ya amanar Allah ne a hannunmu. Bar ganin ke kika haife ta, wallahi haƙƙinta zai iya kai ki wuta. Ba kya tunanin haƙƙinta ne yake hana waɗanda kike haifa su rayu? Tunda ita ma baki ji kanta ba lokacin da Allah ya baki ita. Ita dai bata ce komai ba, amma tabbas kalamansa sun shige ta. Daga zanen da yake ya kamo hannunta. Bilkisu, ki karɓi amanar da Allah ya baki da hannu bibbiyu. Na yafa jin labarin aurenki da mahaifinta, tunda na lura yana tuno miki da ɓacin rai ne. Abu ɗaya nake so ki riƙe a ranki, shine wannan yarinyar dolen ki ce, ba ta da sauran gata sai ke. Wani ɗan uwan babanta da kike cewa akwai adamatar ba shi shari'a ta bawa riƙonta ba kasancewar ta mace, kuma kina raye, sannan kina da halin riƙe ta. Ni na karɓi yarinyar nan kamar sauran ‘ya'yana. Idan ni da nake kishin babanta ya riga ni samun ki, na karɓi yarsa zan riƙe da amana. Ke me zai hana ki kwatanta tausayi da adalci irin na uwa ki karɓi marainiyar Allah? Jikinsa ta faɗa sosai ta saki wani sabon kuka, jikinta har tsima yake yi. Ya riƙe ta tsam a jikinsa ya ci gaba da lallashinta. Ta san mai martaba yana son ta, amma bata taɓa tunanin son da yake mata ya kai har haka ba. Duk da bata taɓa haifa masa rayayyen ɗa ba. Shi gashi yau ya karɓi nata da hannu bibbiyu wanda bai taɓa sanin wanzuwarta ba. Idan bata yi masa biyayya ba kuwa haƙiƙa ta cika butulu wadda ba ta gode wa ni'imomin Ubangiji a gare ta. Za ki kula da ita ko Bilkisu? Za ki bata ƙaunar duk da ya kamata ki bata. Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce masa komai ba.
Sai ma ƙara rungume shi da ta yi sosai a jikinta. Ka yi min alfarma Askirama, kar ka gaya kowa ‘yata ce don Allah. Ka ce ‘yar ƙanwata ce na karɓo, ina gudun gorin kishiyoyi, tunda cikinsu babu wadda ta san na taɓa aure kafin na zo gidan nan. Idan wannan ne kada ki damu, akwai waɗanda suka riga suka ji a fada, amma zan gargaɗe su tunda duk na san fuskokinsu. Na gode, na gode Askirama, Allan Guburo. Duk da haka sai da ta kwashe kwanaki 3 bata nemi Sa'ada ba, bata taɓa shiga ɗakinta ba, bata nemi sanin halin da take ciki ba. Fanna dai ta gaya mata tana nan lafiya, kuma tana ƙoƙarin koyar da ita tsafta da sauran abubuwa. Sarki Yusuf ya san halin kafiya irin na Bilkisu, da haka bai gushe ba ya ci gaba da lallashinta akan Sa'ade. Tana nuna masa ai komai lafiya, a halin bata ƙara sanya yarinya a idanuwanta ba. A rana ta huɗu ne sai gashi ya ƙara dawowa da kansa. A safiyar ranar kafin ya fita zuwa fada. Tana zaune a dining table ɗinta da ke falonta tana karya kumallo. Ta miƙe cikin girmamawa ta same shi a kujerun da suka ƙawata falon. Suka gaisa kamar yadda suka saba cike da kewar juna, kasancewa ba ita ta yi girki ba. Kwana 2 kenan ba su haɗu ba. Cikin hikima irin ta manya ya ce, "Ya kike cin abinci ke kaɗai babu ita yin hira? Maza kirawo min ita mu gaisa saboda ita na shigo." Fuska a turɓune ta ce, "Bata tashi daga bacci ba, a taso ta." Bayan da ta iya haka dole ta juya cikin ƙasaitaccen takunta, ta nufi ɗakin da ta san ta ce ya ajiye mata Sa'ada kamar wata kayan wanki. Ta bar da ƙofar ta shiga a hankali ba tare da ta bar wani sauti ya fita ba. Akan da duma ta same ta tana sallah, tana wani karatu a fili, basin mi'ara, alu an baki wauzal, wa alu ba ilallan haƙuri. Sannan ta tafi sujjada ba tare da ta yi ruku'u ba. Fulani ta mutu a tsaye. Sujjadar ma guda ɗaya ta yi ta sallame sallar. Jikinta ne bata da mutum a ɗakin, ta juyo da sauri. Nan saka haɗa ido da matar da take kwana tana wuni da ita a cikin ranta. Da ƙyar Fulani ta iya haɗa sautin muryarta waje ɗaya ta ce, "Sallar me kike yi?" "Asuba ce inna." "Asuba? Wa ya ce miki yanzu ne lokacin sallar asuba ƙarfe 10 na safe har ta wuce?" "A'i yanzu nake yin ta kullum. Wata ran ma sai na dawo daga talla ma nake haɗawa da azahar in yi, kafin baba ya banni ma na fara zuwa makaranta a Bacada." Takaici ya hana ta magana, sai kawai ta juya a fusace tana cewa, "Biyo ni." Suna shiga falon ta ga mai martaba a zaune cikin rawaninsa da jabba. Da sauri ta tafi gare shi ta zube a gabansa. Ta lura shi mai kirki ne ba irin matarsa ba, mai kama da mala'ikun ɗaukar rai. "Baba ina kwana?" Ya murmushi yana kallonta da tausayi. A nan ba a cewa baba ɗiyata, Alan Guburu ake cewa. Ta yi ƙoƙarin maimaita kalmar amma ta kasa. Ya murmushi cike da tausayinta ya ce, "Kina son makaranta?" "Sosai Alan." Sai ta yi shiru. Ya ƙarasa mata, "Guburu." Ta maimaita a hankali, "Alan Guburu. Masha Allah. Makaranta wacce kike so? Ta kwana kike so ko je ka dawo?" Ta saci kallon Fulani Bilkisu ta ga yadda take hararta. Sai ta ga ai gara mata zaɓi makarantar kwana akan ta zama ita kaɗai a cikin ɗaki. Ga idanuwan innata masu razanarwa. A hankali ta ce, "Na fi son makarantar kwana Alan Guburu." "To shi kenan, tashi ki je abinki. Nan da sati 2 za a kai ki, amma ba za ki nisa da gari ba. Nan cikin garin Maiduguri zan sa a nema miki mai kyau. In ce ko kina kunna talabijin kina kallo?" "Menene talabijin Alan Guburu?" Ya nuna mata ita da hannu. Ta ce, "Ai babu a ɗakin da nake." Mai martaba ya ce, "In nake bata kyauta ba. Yau zan sa a kawo miki ita a jona miki a ɗakin ki." Ta hau murna sosai ta ce, "Na gode Alan Guburu." Shi kuma ya amsa ta da faɗin "Ala kawunju." Duk yadda ta so ta wuni cikin sukuni a ranar kasawa ta yi. Sallar Sa'ada da karatun sallar ta kawai take tunowa. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Wai ɗan musulmi ne yake irin wannan ibadar, me ake da rayuwar jahilci? Ta so ta share, dan a ganin ta Askirama ya ce zai kai ta makaranta, ta san za ta koya a can. Amma sati 2 za ta yi nan gaba tana ci gaba da irin wannan sallah zuwa lokacin da za ta koya? Shin Allah ba zai kama ta ba kuwa? Tunda har ya nufe ta da gani, kamar izina ne ake nuna mata akan ta gyara mata ko ba ta so. Ita ba jahila ba ce, ta san muhimmancin sallah ga musulmi, balle wanda ka haifa a cikinka. Fanna ta zo wucewa da abincin Sa'ada na dare, Fulani ta kira ta. Ƙarasowa ta tana faɗin, "Ranki ya daɗe. Kira min yarinyar can ta same ni a ɗaki na yanzun nan." Fanna ta yi matuƙar mamaki. Dan banda ita Fannan ba mai shiga ɗakin Fulani Bilkisu. Ita ma gyara ne kawai yake kai ta, shi ma ba kullum ba, sai lokacin da Fulanin ta buƙata. Har ɗakin ta kawo Sa'ade, sannan ta yi ban kwana da ita ta juya. Dan ta riga ta gama aikinta na ranar, sai kuma gobe. Sai a wannan lokacin Fulani ta yi mata kallon tsaf. Tana durƙushe a gabanta kamar yadda ta ga Fanna ta yi. Da can a ɗan fusge take kallonta. A kwanaki hudun nan kacal da ta yi cikin gidan har ta fara washewa. Kamanninta da ita sun gigita ta matuƙa. Kallo ɗaya za ka yi wa yarinya ka san ita ta haifi abarta. Kamar da take da ita har ta yi yawa. Anya akwai wanda zai yarda idan aka ce ba ita ba ce? Ko dai ta bari Askira mai faɗi gaskiya ne?
Amma idan ta tuno gorin da za ta sha a gurin siya Gumsu, wato uwar gidansa ga baki ɗaya, kuma wadda suke buga mugun kishi da ita fiye da sauran matan sarki, saboda yadda take jin kanta a matsayin uwar manyan 'ya'yansa, amma ya zo yana fifita Bilkisu a kanta, wadda hakan ya haifar da zazzafan kishi a tsakaninsu. Sai ta ga gara ta bar abin a matsayin 'yar ƙanwarta ce. Ai ba komai ba ne dan ɗan uwa yayi kama da kai. Ta yi ajiyar zuciya tana ɗauke kanta daga kallon yarinyar da take jin ƙirjinta na wani irin bugawa. Da sanda ta kalli yarinyar sai ta tuno lokacin da Hashim ya ɗaure ta a jikin gado ya haike mata. Ko ta so jin tausayinta, abin da take tunawa kenan ta ganta baki kirin a idanta. Duk da an ce mata mahaifinta ya mutu, ba ta jin nan kusa za ta iya yafe masa. Ta haɗiye wani kullutu da ya tsaya mata a makoshi. Ta kawar da kanta gefe ta ce da ita, "Kin yi sallar isha?" "A'a inna, bari ne sai can dare, an ce sallah cikin dare ta fi lada." Ta galla mata harara ta ce, "In ji ubanwa, ni kar ki sake ce min inna." Sa'ada ta yi shiru tana ƙiƙifta ido. Ta nuna mata hanyar toilet da hannu. "Mu je ki wankan sallah da alwala akan ido na in gani." Sa'ada ta zaro ido. "Kina nufin a gaban ki zan yi tumbur?" Ta sake galla mata harara cikin tsawa ta ce, "Rufe min baki, ko kin ga ana musu a gidan nan? Za ki wuce ko sai na hanka ɗaki?" Sumsum Sa'ada ta wuce, ita kuma ta bi bayanta. Da ƙyar Sa'ada ta iya cire rigarta a gaban Fulani. Tana yi tana wani kakkare ƙirjinta. Nan ta umarce ta akan ta yi wankan tsarki ta gani. Ai yanda ake normal wanka mai soso da sabulu haka Sa'ada ta yi. Alwala kuwa ba ma a zancen. Fulani Bilkisu ta ji kwalla ta taran mata. Ba wai na tausayin yarinyar ba ne. Na tunanin wai gudan jininta a duniya ne wannan ba a rabu ba boko. Karasawa ta yi sosai cikin banɗakin ta zauna akan masarantar garan ɗin da ke ciki. Ta gaya mata yadda za ta yi wankan tsarki. Dan ta tambaye ta ko ta fara ganin jinin al'ada, ta tabbatar mata ta fara. Sannan ta koya mata yadda za ta yi alwala. A tare suka fito daga banɗakin. Fulani Bilkisu ta ɗauki mayafinta ta tsaya akan sallaya. Ta ce ta lura da yadda za ta yi sallah. A haka ita ma take so ta yi. Bayan ta nuna mata ne ta sa ta yi tana kallonta. Akwai ci gaba sosai, duk da wani abin sai kyalewa kawai ta yi, don ta san sai a hankali za ta fahimta. Sannan ta zaunar da ita a gabanta ta koyar da ita Fatiha, Falaki da Nasi da kuma Suratul Ikhlas. Cikin 'yan mintuna Sa'ada ta karanta mata su tiryan tiryan. Daga nan ta gane yarinya tana da saurin ɗaukan abu, muddin za ta samu kulawa. Sai ƙarfe 10 na daidai ta sallame ta. Bayan ta gaya mata wannan karatun da ta koya mata yanzu, ta karanta ta tofa a hannayenta ta shafe jikinta da shi. Tun daga ranar bata sake neman ta ba kuma sai bayan sati. Shi ɗin ma kaya ne akwati uku mai martaba ya aiko mata da su. Atamfofi ne da lesuka da shaddodi na alfarma. Ta sa telanta ta zo sassanta ta gwada yarinyar a gabanta. Dan har zuwa rana ko ƙofar falo na biyu bata taba fita ba. Allah Allah take satin ya zagayo a kai ta makarantar kwanan ta huta. Ta manta cewa magana ba ta buya a gidan sarauta. Abin da bata sani ba shine kuyangi suna magana a junansa cewa yarinyar da aka kawo mata daga ƙauye tun ranar da ta zo ba su ƙara ganin ko inuwarta ba, ba su kuma san daga ina aka kawo ta ba ko aikin me ta zo yi. Har tsakanin kuyangin sauran matan sarki suna zancen. A haka dai zancen har ya kai kunnen siya Gumsu da siya Kirji Noma da Fulani Hibbani. Cewar Fulani Bilkisu ta ɗauko riƙon ya daga ƙauye. Ya Gumsu ce ta ce, "Matar su an gaji da zaman kaɗaici an bige da tsinto 'ya'ya." Ita kuwa Hibbani cikin hira ta tambayi Askirama ko ya san da batun yadda Bilkisu ta ɗauko riƙo. Ba tare da ya bata hankalinsa ba ya ce mata 'yar ƙanwarta ce, ƙanwarta ta ta mutu. Haka ta je ta fesa wa ya Gumsu. Ita dama ya Kirji Noma ba ta shiga sha'aninsu. Daga ita sai 'ya'yanta take harkokinta don tana kama girmanta sosai. A cikin sati biyun kafin tafiyar Sa'ada makaranta akwai ci gaba sosai a tare da ita. Sallata ta ɗan gyaru, ga wanka ya kama jikinta. Fanna ta koya mata yin brush sau biyu a rana, safe da dare. Ta zame mata kamar ya. Har hira suke yi sosai idan Fulani ta tafi girki turakar sarki. Tana ƙara gyara mata duk abin da ta ga tana yi ba daidai ba. Har ɗige-ɗigen da take yi a fuskarta da kwalli Fanna ta hana ta. Sannan ta kiyaye umarnin uwar gijiyarta da gaskiya na cewa kada ta bari kowace kuyanga ta zo inda Sa'ada take. Bata yadda ta yi alaƙa da kowa cikin sassan ba bayan ita Fanna. Ana igo ba sati biyun da sarki ya yi mata alƙawari sake shigowa sassan nasu. Wannan karan da daddare. Ya samu Fulani da kuyanginta kusan duka su 10. Ana ta faman bata labari tana murmusawa. Yana shigowa da suka miƙe suka haɗa baki suna faɗin, "Zauna daidai mai Askira, takawa ka lafiya Askirama." Suka fice a layi, shi kuma ya zauna ya soma yi wa Fulani faɗa. "Haka kawai kin kama yarinya kin kulle ta a ɗaki don mugunta? Kin hana ta ko zama cikin kuyanginki? To inda kike gudun su san da zaman ta sun riga sun sani, gara ma ki saka wa yarinya mara ta yi fitsari." Ita dai bata cewa komai sai Allah ya huci zuciyar Askirama. Bai amsa ta bai ce, "Kirawo min Sa'adatu." Ta tashi tana tafiya ta cikin yauƙi na halitta, ta nufi ɗakin Sa'ade. "Ke, ki zo ana kiranki." Ta ce da Sa'ada wacce ke lintsima tsakiyar gado ta kafa wa talabijin ido, tana kallon wata dramar Larabawa da ake haskawa. Yadda ta saki baki da hanci tana kallon ba ƙaramin haushi ya bawa Fulani ba.
Kamar ta fiffike ta shige cikin akwatin talabijin ɗin a yi da ita haka take ji, kuwa magana Fulanin ma bata ji ba. Sai da ta karasa ta kai hannu ta kashe soket ɗin, sannan firgigi ta ce, "Haba dan Allah inna, ya zaki kashe min?" Sauran magana ta makale mata a makoshi saboda mugun kallon da Fulani take jefanta da shi. Na ce ki zo ko kurma ce ke? Sa'ada ta sako daga gadon ta bi bayanta, dan tuni ita har ta fice. Tana shiga falon ta yi arba da sarki. Ai tuni ta washe ta daina fashin an kashe mata talabijin. Da sauri ta isa wajensa cikin tsananin murna. "Alan, ina wuni?" Ya murmushi ya fito ta da hannunsa. "Zo nan kusa gare ni, Sa'adatu." Ta rarrafa gabansa ta zauna. Mai martaba ya dube ta ya ce, "Ah, masha Allah. Da alama Fulani tana kula da ke. Gashi nan hakkin yi haske kin yi kumatu." Ta saci kallon Fulani. Hararar da ta sakar mata yasa ta kasa faɗin abin da ta yi niyya. Cewa ita ba wani kula ta da take yi, Fanna ce take kula da ita. Ita sai ta yi kwanaki bata ga ko inuwarta ba. Bata ce komai ba aka fara shigo da kwalaye da katan-katan na kayan masarufi ana jibgewa a gefe. Daga ita har Fulani Bilkisu bin kayan suke yi da kallo don ba su san ko na menene ba. An samo makarantar Sa'adatu, an gama komai, gobe za a kai ta. Ita da zuwa gida sai ƙarshen kowane zangon karatu. Sai ku yi sallama yau, don gobe da sassafe za a kai su ita da Humaira. Fuskar Fulani ta tattare cikin rashin jin daɗi. Ba ta son alakanta komai na Sa'ade da 'ya'yan gidan. Ba don komai ba sai don gudarwa kanta gori. Balle 'ya'yan Hibbani sarakan surutu, ita kuma Hibbanin uwar tsugudidi. Idan ta ji abu, to tabbata ya gumsu ta ji ta gama. Amma ai da kunya ta ce ba ta so ya haɗa ta da 'yarsa. Shi da ya yi wannan karar ta mutuntawa, in ba a gode masa ba akalla ba za a kalubalance shi ba. Allah ya kai mu, shine kawai abin da ta faɗa. Sa'ada ta ɗago cikin farin ciki ta ce, "Allah, amma in na tafi sai bayan shekara zan dawo ko?" Cikin mamaki ya ce, "Ba kya marmarin ganin in naki zaki yi wa kanki fatan yin shekara a makaranta?" Ta sun koyar da kanta a ranta tana so ta gaya masa cewar ita inna ta ce ba ta son ganin ta a kusa da ita. Wa'annan idanuwan nata da kullum take mata muzurai yana kaɗa mata 'ya'yan hanji. Sannan kuma kaɗaici na damunta, banda yanzu da aka jona mata talabijin tana ɗebe mata kewa. Wata 3 za ku yi ku dawo hutu. Na haɗa ki da ‘yar uwarki Humaira, don ki ji daɗin zama kina ganin na gida a kusa da ke. Ki mai da hankali ki yi karatu. Ki kawo min sakamakon da zan yi alfahari da ke. Kin ji, Sa'adatu? Ta gyaɗa masa kai. Insha Allahu zan yi ƙoƙari, Alan Guburo. Na gode. Allah ya yi maka fin abin da ka yi min. Shi da Fulani da suka kalle ta jin abin da ta ce. Dan ba su yi zaton tana da hankalin sanin an yi mata alkhairi ta bi da kyakkyawar addu'a irin haka ba. Cikin wannan daren Fulani ta kasa bacci. Ba ke wasu Sa'ade take yi ba. Damuwarta na haɗa Humaira da Sa'ade da za a yi ne waje ɗaya. Ta san Humaira da shegen kini bibi kamar na uwarta. Za ta iya jin Sa'ade a jiki ta ji sirrinsa ta je ta fesa a uwarta. Da haka ta miƙe daga kwancen da take. Ta sanya hijabinta akan kayan baccinta, sannan ta nufi ɗakin Sa'ade. Ko da ta shiga ɗakinta ta same ta ta yi ɗaiɗai akan gado tana ta sharar bacci. Gasan talasin talan fararen cinyoyinta a waje, rigar baccinta ta yaye can sama. Gashin kanta da Fanna ta wanke mata ɗazu da shampo sai saiƙi yake yi ga santsi. Ganinta tai kamar ita a lokacin da take da irin shekarunta. Bata sake mata cikakken kallo irin na yau ba. Ƙauyancinta ya ɗan fara barin jikinta, a magana ta ne kawai zaka ji shi. Ta daddake ta ɗaka mata duka a cinya. Sa'ada ta zabura ta tashi tana sosa wajen tana mutsitsike ido. Haka kike kwana tsakiyar ƙwallon take saboda baki da hankali? Me yasa baki kashe ba? Sa'ada ta zumburo baki. Ni ban san ana kashewa ba. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.